Ya kaga kwalliyar tawa? Ina fatan ne ta yi maka kyau.
Ƙwarai ko kin yi kyau.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya za ka ji a ranka?
Ai ba namijin da zai kalli wannan kyakkyawar surar taki bai yaba ba.
Wasu da lafiya cikin dare haka?
Eh, lafiya ga yaya, daman zuwa nan ɗauki magani.
Ƙarfe 2 saura fa. Abin da ke so da ke shi ne, ki shiga ɗaki na akwai ƙaramin ruwa, ki buɗe sai ki ɗauki really extra sai ki sha.
To ai na riga na warke ma.
Kamar da kin warke kuma.
Ai ni ganin ka kaɗai da na ya sa na warke.
Akwai magana a zuciyar yarinyar nan.
Na ji an ce Abdul ya zo ko? Yana ina?
Eh, ya zo ai har ya ma wuce.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Na daɗe ina jin ƙishirwa har na tsawon shekara ɗaya.
A gaskiya mijinki ya yi dacen mata, ko in ce amini na ya yi dacen kyakkyawan mata kamar ki. Wallahi Husna, Allah ya jarabce ni da sanki. A dalilin zuwa na gidan nan akai akai kawai saboda in ganki ne.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya za ka ji a ranka?
Tafiya ce take so ta kama ni, ko in ce ta kama ni. Dan akalla tafiyar za ta ebe ni wajen wata 3.
Wata 3 ne zai yi tsayi, amma tafiyan ka ai ba wani abu ba ne ba.
Kada ki ce kin yadda in tafi.
Ai ba zan hana ka tafiya. Kawai kewanka ne sosai zan yi a zuciyata.
Gaskiya ne.
Sannan ki da fitowa.
Kai ma sannu.
Ina ga ko ba a gaya miki na zo ba ne ko kuma baki ga miss call ɗina ba, ina kiran ki baki ɗauka ba.
Na san da zuwanka.
Ni ban damu ba. Ba awa ɗaya ba ko sama da kwana ɗaya ko sati ɗaya zan iya zaunawa ina jiran ki.
Ka san abin da ake kira da iska na wahalar da mai kayan kara? To shi kake yi.
Sanadin so.
Doctor, yanzu haka ciki ne da ni na tsawon wata 3. Kuma wallahi idan iyayena suka sani ina cikin babban tashin hankali. Babana babban malami ne, wallahi suna iya korina a gidansu.
To amma ke garin ya haka ta faru?
Sanadin su, kuma wallahi tallahi daga wannan ba zan ƙara ba.
Dakata da Allah. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina zuwa ofis ɗina. Ki tashi mana!
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Kar in ƙara ganin ki a ofis ɗina. Sannan kar ki ƙara bibiya ta a duk inda nake. Get out!
Akwai wani attajiri mai kuɗi, hamshaƙin mai kuɗi da na haɗu da shi. Yana da buƙatar jariri sabon haihuwa. To mun yi magana da shi, mun daddala magana akan zai ba da ₦10 miliyan.
Wannan babban zunubi ne. A ɗau ɗan wani aba wani.
Ya Habib.
Ƙannuwa ta ce yau a ofis da rana tsaka haka?
Ya Habib. Idan na ce ina son kafa.
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami Arewa Comedian. Ina godiya ga dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa masu kasancewa da mu wato a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram. Kamar pejinmu na YouTube, idan kana da buƙatar kallon shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka saki, za ka iya subscribing ɗin channel ɗinmu mai suna Jahilin Malami Comedy ko kuma Arewa TV ko kuma Rayuwar Marayu TV don kasancewa da kyawun shirye-shiryenmu domin samun nishaɗi a kowane lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shafinmu na YouTube ko kuma Facebook. Mun gode.